Ganin damarsa da baiwarsa gare mu, ya ba mu ikon haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Malam Jibrin a nan garin Bayara, ƙaramar hukumar Bauchi a jihar Bauchi, domin gabatar da wa'azin zumunci da manya-manyan malamai, tiƙa-tiƙa malamai, manya-manyan farfesosi da gogaggun dakatirori, har da masu sarauta don sun sauka. Don Allah maɗaukakin sarki ya kawo muku su garin Bayara. Na daɗe ban ga garin da suka yi sa irin wannan garin ba, irin waɗannan dandazon malamai a ce kowa ya taho. Da Allah, wace irin addu'a kuka yi? Allah ya sa musu a mizani. Kowanne a cikin sunan in ka ce za ka ba shi fage ya yi su kuwa ya wa'azi, to ina ganin gaskiya sai dai gari ya waye. To amma tun da wa'azi ne na zumunci, wa'azi ne na ganin juna, wa'azi ne na gaisawa da juna, wa'azi ne na rarrashin juna da kuma goron sallah, to duk abin insha Allah a taƙaice, a taƙaice, a taƙaice za mu yi shi. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan gari albarka. Kamar yadda kuka gani a cikin wannan tawaga, jagoran tafiyan nan wanda Allah maɗaukakin sarki ya nufi gina wannan masallacin ta hannunsa, Farfesa Mansur Isa Yalwa Esquire. A cikin tawagar kuma akwai Dr. Shu'aibu Abubakar Idris, wanda ake masa laƙabi da Almuhaddith, shi ma yana nan a cikin tawagar nan. A cikin tawagar nan akwai shehin malami, ɗaya daga cikin manya-manyan limaman masallacin Gwallaga, kuma executive secretary na hukumar alhazai na jihar Bauchi, kuma mai girma dujuman sarkin Bauchi, Sheikh Abdulrahman Ibrahim Idris PhD, shi ma muna tare da shi. Sannan akwai shehin malamin nan faqihi, masanin fiqihun musulunci, a Sheikh Sha'aya'u Yusha'u Ahmad Abu Zainab. Sannan har yanzu akwai Associate Professor Hamza Abubakar Husaini, da kyakken malamin na mai tafsirin Alkur'ani da Turanci da aka sani. Sannan akwai babban malamin da kuka sani, wanda shi dan gida ne a wajen kuna ganin, dan Maliki, dan Malikin, wani yakan ce dan Malikin Sayawa, wani ya ce dan Malikin Bagwaro, Dr. Umar Shehu Aliyu, babban limamin masallacin ATBU amma permanent site. To duk waɗannan muna so mu ɗan ji kalmominsu a taƙaice, a taƙaice, a taƙaice. Jama'a, akwai babban malami da na manta da shi saboda ba tare muka taho ba sai na manta. Shi kaɗai ya taho saboda sadaukarwa. Muka yi waya da shi, ya ga cewa muna ɓata masa lokaci, kawai ya ce shi ya yi gaba. Dr. Salisu Kurgui, babban limamin masallacin Sabon Kaura a nan cikin garin Bauchi. Shi ma Allah maɗaukakin sarki ya yi zuwansa. Don haka ina ganin ma dokta, tun da na manta da kai da farko, na yi kuskure a wajen gabatarwa, kai zan fara gabatarwa. Insha Allah dokta, wannan wa'azi na goron sallah na zumunci, na baka minti 10 ka isar mana da saƙo irin saƙonnin da ka saba isarwa, saƙon Allah, saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saukan waɗannan malamai su kaɗai a cikin wannan garin ba ƙaramin alheri ba ne, domin malamai ne waɗanda rayuwarsu gaba ɗaya kullum ya abin da rayuwarsu gaba ɗaya kowane lokaci cikin karantar da littafin Allah ne da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Da haka ba tare da na ja lokaci ba, zan gabatar da Dr. Salisu Isa Sa'idu Kurgui Latagal domin ya gabatar da wa'azin cikin minti 10 insha Allah.
Darƙashi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, fa ya ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alal haƙiƙa, abu guda biyu sun faranta min rai matuƙa. Abu na farko shine mutunta ni da daraja ni da karrama ni da aka yi na tsinduma ni a cikin wata tafiya ko wani tawaga ko in samu kaina cikin wayannan manya-manyan malamai. Wannan fata ne na alheri. Tabbas ba wai don ni malami ne ba ko wani abin da ya kama da haka. Na gode ma Allah. Abu na biyu, ganin fuskokin jama'a irin wannan akwai daɗi ƙwarai da gaske. Ina fatan Allah ta'ala zai mana gamdakatar duniya da kiyama. Abin da nake so in faɗa a cikin minti 10 ko ƙasa da minti 10 shine, kowa ya sani mun azumci watan Ramadan. Mun ga watan Ramadan, mun azumci watan Ramadan. Watan Ramadana watan karatun Alƙur'ani. Watan Ramadana watan ƙiyamun laili. Watan Ramadana watan azumi. Watan Ramadana watan sadaka. Watan Ramadana watan kyautayi. Watan Ramadana watan sadar da zumunci. Watan Ramadana watan da ake wa bawa training. Watan Ramadana makaranta don kowa da kowa. Amma yau watan Ramadana ya tafi. Ko da Allah ta'ala ya kai mu shekara na gaba, watan Ramadana ta zo, to sunanta Ramadana ne amma ba na 2006 ba. Ramadana ce amma ba na 2006 ba, 2026 ba. Ramadana ce ba na 1447 ba, sai dai wata Ramadana ce ta daban. To tambayar ita ce, maza ba'da Ramadan? Me ya kamata mu yi, ya ya kamata mu zama bayan Ramadana? To alal haƙiƙa, Ramadana ta zo ne ta karantar da mu. Dukkan darussan da Ramadana ta koya maka, babban abin buƙata shine ka kwatanta ka ɗora a kai. A cikin Ramadana kai ƙiyamun laili, ma'ana bayan an yi sallar isha'i, ka tashi ka yi wasu salloli da ake kira tarawihi. Bal ma ƙila ka tashi can cikin dare a goman ƙarshe, ma'ana ka ninka ƙoƙari akan ƙoƙari, ka tashi cikin dare a sallan, you know, a goman ƙarshe ka yi tahajjudi. To wannan yana gwada maka ka saba da sunanun rawatibi, wato sunnonin nan da ake yin su a bayan kowane sallan farilla. Wannan darasi ne na farko na Ramadana. Duk wanda bai ɗabbaka wannan darasi ba, bai ma Ramadana adalci ba. Ta yi kwana 30 tana baka training akan bayan ka yi sallan isha'i ka yi raka'a 11. Ta ɗauki wasu kwanannaki ba a cikin 30 ɗin nan, goman ƙarshe tana gwada maka tashi ɗayan dare, ka dinga sallah ƙila har ƙarfe 3 zuwa ƙofa 3:30. Amma a ce yau Ramadana ya wuce, ka yi isha'i kawai ka tafi abinka, ka yi azahar ka tafi abinka, ka yi la'asar ka yi tafi abinka, kaman baka mata adalci ba. Ya kamata a ɗauki wannan a matsayin darasi. Ramadana ta koya maka yin azumi tun daga ketowan alfijir har ya zuwa faɗuwan rana, sanda kai kwana 30. Kwana nawa? Kwana nawa? Ban ji ba, ban ji ba. Kwana 30 kana wannan ibada. Amma sai a ce bayan Ramadana Ka gagara yin azumin Litinin da Alhamis, ba kai ma Ramadana adalci ba. A sati so biyu kaɗai, ba kai ma Ramadana adalci ba. Ramadana ta koya maka darasin karanta Alƙur'ani, saboda sunanta Shahrul Qur'an, wata ce wacce Ubangiji Ta'ala ya ce, "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, wa ma adraka ma Lailatul Qadri, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, tanazzalu mala'ikatu warruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr." A wani wata ake samun Lailatul Qadri? A Ramadan. Ƙur'ani ɗungurungun ya sauka cikin Ramadan a farko. Wannan sai ya sa ta zamo watan da take da kambe wajen karanta Alƙur'ani. Sanda aka yi kwana 30 ana ɗaura maka wannan darasi, yanzu Ramadana ya wuce, kai kuma ka yi bye-bye da Alƙur'ani? In an yi haka, an yi ya kamata? Ya? Watan Ramadan ta koya maka canja abinci, hatta canja abinci ma iyalanka. Ka kawo abin marmari, ka kawo abin zaƙi, ka kawo abin sha, ka kawo nama, ka kawo kaza, ka kawo kaza. Amma yau Ramadana ya tafi, iyalan nan suna nan, halin nan yana nan, sai ka bar iyalan nan da baƙar kuka, ka bar iyalan nan da dawa da masara da miyan gulo. Alhali akwai da hali. In kai haka, ba ka yi wa Ramadana adalci ba. Ramadana ta koya maka sadar da zumunci. Ramadana ta koya maka tuntuɓan manya da gaida su. Ramadana ta koya maka ziyaran manya da gaida su. Yau Ramadana ya tafi, a ce ba ruwanka da sadar da zumunci? Ba ka yi wa Ramadana adalci ba. Don haka ya 'yan uwa, wasiya ta gare ku a cikin mintuna na shine, don Allah mu yi alkawarin za mu kwatanta daga darasin Ramadana. Duk wanda ya alkawari ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Kai, kaga da yake ƙwararren lecturer ne a jami'a. Minti 10 na bashi, sai ya minti 9. Ya mun sadakar minti 1. Allah saka da alheri, Allah ya ba da lada. Ya ce, kada bawan Allah, kana da wadata, kana da hali, ka saba a ɗan ɓararraka, a ɗan yi ɗan jaja-jaja, a yi ɗan dandakwashi, ‘yar jarmiya, ‘yar kaza, ɗan kaza a Ramadana, kuma akwai hali, Ramadana ya wuce, ka bar matarka da wata miyar kuka da ake ce mata wai ta kafira. Ya ce wannan bai dace da musulmi ba. Allah ya sa mu gyara. Dan ni muna yara a ƙauye har akwai wani abu da ake cewa wai lukudi. Lukudi. Wasu mutane ga mutane ne ma da su ta tara kuɗi. Shanu ne, gidaje ne, gonakai ne, wane ne, ba sa ci, ba sa sha, ba sa komai. Aka ce wani gadali ne sunansa lukudi. Wai in ka sha ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, kai ta tarawa, kai ta tarawa. Na ce Allah tsine wa lukudi kuwa. Baka ci a duniya ba, baka bari a lahira ba. Allah ya saka da alheri. Zan kira malami na gaba, Associate Professor Hamza Abubakar Husaini Abu Mujahid. Faltatafaddal mashkuran wa ma'juran insha Allah. Kai ma kana da minti 10. A'a, in yayi turanci ni bana ji ai. Wai ya ce, wani ya ce wai da turanci ya ce, kuma ina kusa da shi. Ya da zan yi ƙarin bayani ban ji abin da aka ce ba.
Ni kamar mintan da za a rage da na yi godiya da ta. So, inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa natubu ilayh, wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu abada. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. 'Yan uwa, dandazon dakarun gwagwarmayar jaddada sunnar Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a kusa da waje da nesa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Idan da masu ɗauke-ɗauke za su lura da kyau, da sun ga zufa tana ɗan tsatsafo mun saboda yanayi na tsaka mai wuya da aka sa ni ciki. Ku bar batun wannan title ɗin da ake ta faɗa a social professor, professor, ba wannan ake buƙata ba a irin wannan wajen, a baje capacity. Kuma capacity gaske ba wai suna ba ne, a'a, me Allah ya ce, mai manzan Allah ya ce ne, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna da malaman masu capacity. Ni dai na tsaya ne kawai don in yi assalamu alaikum, watakila ladan zai mun yawa saboda masu amsawa suna da yawa da ji. Yan uwa, hakika na cikin farin ciki kamar yadda dan uwana, yayana, malami na Dr. Salis Isa Said ya gabatar. Ɗaya daga cikin abin da ya sa na tsaya ɗin shine ina tunawa ne da abin da suke cewa ina da nostalgia. Wani abu ne na reflect, ina tunawa ne. Me nake tunawa shi? To yi haƙuri, ba so na ba, amma jama'a kun san me nake tunawa ne? Ina tuna watanni kamar 8 zuwa 9 da suka gabata, in ban yi kuskuren lissafin ba, ɗaya daga cikin jagororin sunna a ƙasar nan, jagoran mu Professor Mansur Isa Yalwa, hafizahullahu wa ra'ahu wa zadahu basatan fil ilmi wal jism wallahi wal rizq wasihati wal iman, ya ɗauko mu rakiya. Ba mu tsaya ko ina ba sai garin Bayara, garin albarka da alkhairi. Me yasa ya ce mu rako shin? Saboda mu halarci wani abu na alkhairi. Daga cikin irin alkhairan da ya dasa shine taimakawa wajen gina wani masallaci da musulmai mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za su bautawa Allah a irin yadda Annabi ya karantar. Muka kuma zo cikin rakiyar akwai manyan malamanmu suka zo don gaisawa irin wannan gaisawa da kuma jan hankalin 'yan uwa, musamman matasa, akan ya Annabi Muhammadin ya rayu sallallahu alaihi wasallam, yadda annabin ya rayu da suke karantar da mu, ba wai a masallaci ba kawai, karantarwa ce da ta shafi rayuwa gaba ɗayanta, yadda mu'amala take tsakanin 'ya'ya da mahaifansu, tsakanin makwabci da makwabcinsa, tsakanin shugaba da mabiyansa, tsakanin ɗalibi da malamansa, tsakanin liman da mamunsa a masallaci, tsakanin mata da mijinta, tsakanin 'ya'ya da mahaifansu. Irin abin da malaman suka fara karantar da mu kenan. To amma rashin sa'a a wancan lokacin, tare da mun zo cikin farin ciki, amma sai Allah ya kawo wata jarabawa, aka samu wasu wawaye wanda ba a wannan karan ne kaɗai aka fara samu ba, ba a Bayara kaɗai aka samu irin wannan ba. Sunna ce ta Allah, wajen da'awa ana samun irin wannan. Suka zo suka yi abin da za su yi, rashin sa'a har ya jawo ƙarshe dole muka ga cewa zaman lafiya muka zo, alkhairi muka kawo, bai kamata ya zama a dalilin an samu wata matsala ba. Hikima irin tasun ya sa muka janye, muka tattara, muka tafi. Alhamdulillah, ba kai shekara ba gashi mun dawo wani sabon masallacin, kuma dai a cikin garin Bayaran, garin alkhairi da albarka. Matasan Bayara, ku gode wa Allah maɗaukakin sarki. Allah ya sa da'awar sunna tana kanku, kuma muna da kyakkyawan fata cewa sunna za ci gaba da rayuwa a wannan gari. ‘Yan uwa matasa, ‘yan uwa matasa ahlus sunna, ‘yan uwa matasa, mu gode wa Allah maɗaukakin sarki. Allah ya zo da mu lokacin da ko ta ina ka ji in kana magana capacity ma yanzu ba a magana wani capacity in ba ƙala Allah ƙala Rasulullahi ba. Wannan abin godiya ne ga Allah maɗaukakin sarki. Kuma duk wanda ba na shakka ko ma mene, duk wani capacity in babu ƙala Allah ƙala Rasul sunansa capacity. So wallahi mu gode wa Allah, muna tare da su, suna karantar da mu, mu ɗauki abin da suke mana, domin sunna ce ta manzan Allah da Allah ya ba mu certificate cewa wa in tuti'uhu tahtadu. Muna roƙon Allah ya raya mu akan sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa matasa, mu gane cewa irin wannan fuskoki na alkhairi, irin wannan tafiyar ba tafiya ce ta kira zuwa ga wani fati ba, fatin ko na siyasa ko fati na addini. A'a, tafiya ce ta kiran mutane su rayu kan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yanzu muna zuwa nake faɗa wa professor bayan na iso, nake ce na yi wani abu, na ga wani abu na murna da farin ciki, shine mai Ingausa.
Mun san Ingausa ai ko? Ba san Ingausa ba? To a je a nema. Eh? A ni ba zan faɗa ba, Hausa nake abin nan ba. To amma dai akalla wani abu ne na haɗaka. Idan ka kalli 'yan agajinmu sai ka ga ga ruwan ƙasa-ƙasa, sannan ga fari fat kamar nono. Wannan me yake nuna mana, 'yan uwa? Wata sabuwar tafiya ce ta cin nasarar sunna a ƙasar nan, ta ƙarfafa da'awar kira zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙasar nan. Don haka 'yan uwa waɗanda muke tare da su matasa Ahlus sunna, mu gane cewa sunna ita ce sunna, ko da da wanne irin suna aka kira ta. In ba sunna bace, ba sunna bace, ko da me aka sa mata kuwa. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake magana akan cewa al'ummarsa za su rarrabu kashi-kashi, mun san hadisin, babu buƙatar sai na karanta shi gaba ɗaya. Amma ƙarshe annabi sallam sai wani hukunci na dukan 'ya'yan kaɗanya gaba ɗaya wannan firak ɗin 73, ya ce kullu hafin nari illa wahida, dukkan wayannan tarkacen ƙungiyoyin 'yan wuta ne sai ƙungiya ɗaya kawai. Sahabbai da yake 'yan san alkhairi ne, ba sa san wata alaƙa za ta kai su ga wuta, sai suka ce, ya Rasulullah, wacce ce wannan ƙungiyar? Me annabi sallallahu alaihi ba su amsa? Ya ce man kana ala ma ana wa sahabi al yawma alai, wanda zai tafi aljanna ba zai shiga wuta ba cikin wannan ƙungiyoyin gaba ɗaya shine wanda ya lizimci abin da ni da sahabbai na muke kai yau. Na haka matasa Ahlus sunna muhimmatu wajen kiran mutane da ɗora su akan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da kuwa ba su kira kansu da suna irin namu ba. Yan uwa, ko da ba ma tare da sunan ƙungiyanci, mu yadda cewa dole ne mu tarayya wajen raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka daga cikin abin da ya kamata na saƙo, musamman wannan wa'azin ko wannan ziyarar za ta nuna mana, shine akwai kyakkyawar alaƙa ta kusanci tsakanin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna da kuma ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam a ƙasar nan. Hasali da yawa ba su san menene tarihin kafuwar Jama'atu ba. Wayanda suka taso a mataki na tsaka-tsaki na Izala, mu dai alhamdulillah wa walidun wa mawalad ne. Wasu da yawa sun ɗauka su 'yan Jama'atu Nasrul Islam su suna ƙarfafa biɗa ne, su kuma Jama'atu Izalatul Biɗa suna ƙarfafa sunna ne. To bari ka ji, uwa ɗaya ce uba ɗaya suka haifi Jama'atu Izalatul Biɗa da kuma Jama'atu Nasrul Islam. Wanda ya san tarihin Izala dai ya san ba za a gama ba tare da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba. To Sheikh Abubakar Mahmud Gumi nan shine fikira mafi girma wajen assasa Jama'atu Nasrul Islam, kuma babbar makasudin shine kare yaɗa da'awar musulunci. To da haka yan uwa, ina so mu kalli alakar, sannan mu kayyafa tunaninmu a matsayinmu na matasa. Gwagwarmayar mu ta ƙare ne wajen kira zuwa ga sunna, ba zuwa ga ƙabilanci na wata ƙungiya ko kuma wata jam'iyya ko kuma wani malami zat ba. Dole mu zama masu biyayya, dole mu zama masu tarbiyya, mu girmama juna, amma dai himmar mu gaba ɗaya ita ce mene? Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo tana ta sama, tana ta sama fiye da komai, insha Allah. Kuma sunna za ta ci gaba da ɗaukaka a ƙasar nan, bid'a za ta ci gaba da ƙasa. Da haka mu yi ƙoƙari mu yi riko da wannan wasiya da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Muna da ƙalubale, ba daga kanmu aka fara ba, amma ƙalubalen bai zai sa mu sauka daga manhajin annabawa wajen kiran mutanenmu ba. Muna da tarihi da dama, Annabi Ibrahim ya samu irin wannan matsala alaihi salam, sauran annabawa gaba ɗaya har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun samu irin wannan. Da haka mu kalliya suka yi muwajar wannan matsalar, kar mu sauka daga turbar tasu. Wannan shi zai ba mu nasara wajen da'awar mu. Ina fata Allah madaukin sarki albarkace mu gaba ɗaya. Allah ya saka wa maluman mu da alkhairi wannan da'awa da suke yi. Allah kuma ya amfanar da al'umma gaba ɗaya. Na san watakila na wuce lokaci na ma. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Wani malami yake cewa ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi hamidi, faman ramahu rama al matalib kullaha, wa man hazahu qad haza kullal fada'ili. Ka duba waɗannan malaman. Shi yanzu ka iya samu cewa abin da malamin ya yi niyyar faɗa, ka san irin wannan wa'azin yadda yake, sai ka zauna ka tsara wa'azin ka ga abin da za ka yi, sai wani zai riga ka. Wallahi in babu ilimi malam, sai ka rasa ta ina za ka fara. An kira wani malami zai yi wa'azi, aka ce zai yi wa'azi akan haƙƙin makotaka. Shi kuma ashe ya shirya zai yi magana akan ilimi.
Sai wani malami ya zo shakundum, ya zo ya baza capacity akan ilimi ya gama. Shi da ya zo, shi kuma aka ce akan haƙƙin makotaka. Shi kuma ɗan nasu dama aya ɗaya da hadisi ɗaya riko akan ilimi zai yi, kuma an gama da su. Shi ne da ya zo ya ce, to jama'a, an ce dai in yi wa'azi akan haƙƙin makotaka. Ya ce shi dai makoci, ka san an ce makocinka shi annabinka ko? Ya ce to shi dai makoci, ya ce kai jama'a, ku bar ni dai in yi magana akan ilimin nan ni ba. To shi da abin da yake faruwa. Amma ka duba, ba wanda ya san me za a yi, ba wanda ya shirya me za a yi, amma da ya zauna, jama'a, in za mu karatu, mu karatu. In za mu karatu, mu karatu. Wallahi in kana da ilimi, in dai an ce ka isar da sako, ba za ka rasa hanyar da za ka bi ka isar da saƙon nan ba. Allah ya saka waɗannan malami da alheri. Zan kira malami na gaba. Bari mu koma kuma cikin fuqaha'u. Kun san duk muna da su, muna da muhaddithuna, muna da fuqaha'u, duk muna da su a nan. Bari in kira faqihin malamin nan, a Sheikh Sha'aya'u Yusha'u Abu Ahmad, Abu Zainab wa Ahmad, wa Uthman, wa Ababakar. Na fara ƙirga maka abu abu din, duk na sani ni. Fadda shi na.
Kuma wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah masarki da ya haɗa mu a wannan guri a daidai wannan lokaci a wannan gari na Bayara, wanda shigowa ta wannan gari na Bayara ya tunatar da ni wani wa'azi da muka yi shekara 10 a nan. Ina ga ko a masallaci ɗan gefen nan mun yi wani gangami irin haka. To zuwa mu wannan ya tunatar da ni wancan lokacin, musamman garin Bayara gari ne na ɗaliban ilimi da masu harkar da'awa sosai, wanda akwai da yawa daga cikin mutanen da suke jagorantar da'awa a garin nan wanda mun riga mun san su da institute NCE da wanda duk ɗalibai ne na wannan gurin nan, kuma ana tare da su sosai. Zuwan wannan masallaci da aka gina shi ne zan ɗan yi ja hankali akan abu guda biyu. Ta ɓangare jan hankali na farko, su ɗalibai da suke wannan gari da Allah sarki ya yi albarka wannan gari da ɗalibai, don yanzu haka yana daga shigowa ta wanda dan riga na sani a institute mun yi karatu da su, suna nan tili ga su nan, kuma mun san ƙoƙarin su, da kuma waɗanda suke makotaka da su, wannan duk na san suna ɓangaren Miri ne wannan yankin a yanayin wannan ɗin Izala, Birshimiri. To alhamdulillah, akwai zarata wanda suke harkar da'awa. To daga cikin guraren abubuwan da suke taimaka da'awa shine akwai masallaci. Da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tushenta shine masallaci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gina a garin Madina. Tun zuwan su Quba da kuma isassa Madina, abin da ya fara asasa ne masallaci. To tabbas wasila ce daga cikin wasa'il da'awa a masallaci. To don haka da'awa tana da manya-manyan bangarori guda biyu. Akan akwai wanda suke kiransa da'awa wal irshad, ad-da'watu wal irshad, akwai kuma at-tarbiyatu wat ta'lim. Ad-da'watu wal irshad shine yin wa'azi da ake yi manasabat ko irin nasihohi da ake yi lokacin buƙata, kamar yanzu wannan wa'azin da za a yi na goron sallah, munasaba goron sallah, da wa'azi da ake na yanki, da wa'azi da ake na jiha, da wannan ake yi na ƙasa, da wannan da ake duka wa'annan suna ɓangaren da'awat wal irshad. Wani idan an gano wani abu da ya dace a ja hankali mutane a kansa sai a yi, shine al'amru bil ma'ruf idza zahara tarkuhu wa nahyu anil munkar idza zahara fi'luhu. Idan an ga wani abu da ya kamata a zabar da mutane, sai a zo a yi da'awa a kansa, a tunatar a kansa, a yi nasiha a kanta, a yi gangami, a shiga lunguna da lungu da saƙo inda suke da wata matsala ta wani ɓangaren usuri da watan gajiyawa akan waɗansu abubuwa da ko kuma sakaci akan waɗansu ayyuka, to ya je a tayar da su, a yi wa'azi, a zabar da su. Kamar yanzu alhamdulillah da malam ya ɗan ja hankalinmu cewa karfa in Ramadana ya wuce mu zamanto cewa mun daina abin da muke a Ramadana. To wani yana cikin ɓangaren addawa wal irshad. Sai abu na biyu a tarbiyyatu wa ta'alim shine karantarwa da kuma tarbiyantarwa. To yawanci shi kuma wannan shine ake yin sa daurin masallaci yake ciki, shine a lazumci in an gina masallaci a samu darussa da za a ke a masallacin. Misali, tunda akwai ɗalibai a nan garin da malamai a wannan garin, Da Allah su ba da gudunmawa wajen raya wannan masallacin. Shine a sanya darussa akan aqida, darussa akan tauhidi, darussa akan fiqh, darussa akan hadisi ake karantarwa. Wanda shi wannan tasirinsa wallahi a hankali yake tafiya. In dai ana karantarwa, kana karantar da mutane tsakanin magariba da isha'i da asuba da yaushe ne ana karantarwa, ba lokaci guda ake ganin tasirinsa ba, a hankali a hankali ake ganin tasirinsa. To wannan kuma shine ke riƙe mutane. Shi yasa daga cikin abubuwa guda bakwai waɗanda su ne malamai suka istiƙira'i suka tabbatar yawanci su ne suke ƙara zabar da mutum da imaninsa a cikin Ziyaratul Imanin Qusanu, da akwai abubuwa guda bakwai su ne suke ƙara imani da kuma akasinsu su ne suke rage imanin mutane. Daga ciki, bayan haƙaƙa tauhidi, tabbatar da tauhidi da yawan aikata fara'id da nawafil, akwai iltizamin suna, akwai kuma roƙon Allah, Allah ya tabbatar da kai akan sunna. Shine wanda kullum Allah ya ladabtar da mu da karanta Fatiha a cikin dukkan sallah, ba sai sallar farilla ba. Shine kullum muna karanta ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To su waye ihdinas siratal mustaqim da Allah ya umarni muke roƙon Allah, Allah ya shirye da mu a cikin Fatiha, kullum muna karantawa? Shi yasa daga cikin addu'ar manzo Allah, Allahumma ya musabbital qulubi sabbit qalbi ala ta'ati, Allahumma ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala dinika. Ko wayannan kaga manzo Allah kansa yana addu'a Allah mun sarki ya tabbatar da digadigansa da kuma zuciyarsa ya juya ta tabi Allah mun sarki. To dole kana addu'a akan Allah mun sarki ya dace da kai tafarki nagari. To su waye wayannan mustaqim din, tafarkin mustaqim, ihdinas siratal mustaqim da Allah ya faɗa? Suna nan Imam Sa'idi rahimahullah tabaraka wa ta'ala ya ce mana suna alladhina ta'allamu al-ilma wa amilu bihi. Suna ta'allamu al-ilma wa amilu bihi, sune wanda suka koyi ilimi suke aiki da shi, sune mustaqim. Sa'annan ghairul maghdubi alaihim, maghdubi alaihim shine ta'allamu al-ilma wa lam ya'malu bihi. Su kuma suna da ilimin ba su aiki da shi ba. Su ne Yahudawa kenan, su suna da ilimi amma ba su aiki da shi ba. Su kuma musulmi su ne alladhina ta'allamu al-ilma wa amilu bihi. Sai kuma maghdubi alaihim wala dhalin. Dhalin ɗin nan su ne batattu, su ne alladhina amalu bila ilmin, suna aikin ba tare da ilimi ba, su ne kiristoci. To nan al-mustaqim ɗin nan, siratul mustaqim ɗin nan shine alladhina ta'allamu al-ilma wa amilu bihi. To shine shi wa'azi kadai ba zai kawwana mutum ya zama yayi ilimi ba, sai da karantarwa. Ita karantarwa ne ita ce take kawwana mutum a hankali, yana yi, yana yi, yana yi. Inda zai zauna yanzu a samar wani littafi ƙarami ɗan ana koyar da shi yana ji, ko da bai iya rubutu da karatu ba, inda yana ji ana koya masa da yarensa, da Hausa ake koya masa, da Inyamuranci ake koya masa, da wannan ake koya masa, aka fassara ma Usulul Thalatha, ya zauna yana zaune yana ji kawai. To insha Allah lokacin da aka gama Usulul Thalatha, madamuninsa inda yana ba da hankali, yana bin tarbiyya na yanda ake sauraron karatu, don Allah da mulakhas, wato a dunkulallen saƙon Usulul Thalatha zai iya. Haka nan mutumin da aka karantar da shi Akhdari daga farko har ƙarshe yana saurara, ko da bai iya karanta da rubuta ba, wallahi zai fahimci abubuwa da yawa. To wannan dauri ne na a tarbiyyatu wa ta'alim. To wannan jan hankali ga ɗalibai da malamai da ce wannan garin, dan Allah, da masallacin da wanda aka riga aka yi mana sabo gashi, da masallatan da aka yi a sauran gurare da sauran duka sassa, tun da nan kewayen akwai malamai, akwai ɗaliban ilimi, to dan Allah ku raba kanku a koya mutane waɗannan gurin nan. Yanzu mutane da yawa wani kawai in an koya mar alwala a aikace ne zai iya yi, a aikace kawai ka koya mar. Kar ka ga cewa wai ba su da yawa, in karantar da su kawai, koya musu alwala a aikace. Bayan ka karanta, ka koya mana sallah a aikace, ka koya musu yadda ake ruku a aikace, a hankali kana yi, kana yi, bai san lokacin ma da zai iya ba, shi kansa bai san lokacin da zai iya ba, inda ana koya mar, ko da da farko bai iya ba. To wannan shine jan hankali sosai akan irin waɗannan samun da muka yi na wannan masallaci. Alhamdulillah, akwai masallaci da muka je aka buɗe a ƙasar Toro, wanda shi ma professor ne, Mansur Isa, Allah saka mana alkhairi, ya jagoranci wannan buɗe masallacin. Muka je to can ma abin farin ciki da yake ƙasar Toro su ma nan suna da ba da muhimmanci wajen karatu. Da muka je ga yankin wajen Makera da ina ne inda aka buɗe masallacin, Muga duka da yawansu ɗalibanmu ne wanda mun karanta da su a nan institute. To su ma daga ciki bayan abin nan, daga cikin bayan an tashi ma nasihar da na musu wala akan batun karantar wannan. To yanzu a shekaran jiya na akwai wani wanda zai ce in yana karatu har ma da kamar ina gana damuna, sai na gani na ba su ƙofa duk abu kaza kai wani lokacin ma karatun zai sadara zai ce kaza kaza malam. Na ce kawai da na gane cewa yana da son karantarwa ne, na ce duk lokaci ka kira ni kuma zan in Allah da zan ma wannan. To nan shine jan hankali ga malaman garin nan wanda suke da'awa a garin nan, dan Allah su raya masallacin da karantarwa. Sa'annan ku kuma mutanen garin nan ku yi haƙuri, in dai ana karantarwa nan ku tsaya za ku koya. Sa'annan in ka kai ka iya karantawa da rubutu da kana karanta littafin ka zo ka sanya littafin ka in littafin da aka sa, in baka iya ma ka zo ka zauna za ka koya. To wannan shine jan hankali. Sa'annan abu na ƙarshe da zan ja hankali, alhamdulillah Allah mana ni'ima da zaratan malamai da masu da'awa wanda Allah ya mana baiwa da yawa, kowane yana da irin baiwa da Allah masu riƙe masa kuma da damammaki. To yanzu kaga wannan dama ce aka samu aka wani masallacin yanzu gashi nan. Ko a jiyar aka wani masallacin ne insha Allah yana iyaka ta kenan. Ko a jiyar wannan masallacin yana da kyau sosai, ko a jiyar aka yi ta garin Bauchi, ba a nan misali kaman wajen gari ba. To tunda akwai irin wannan damammaki, dan Allah in mun samu a ƙara, in mun ƙara gaba kaɗan ma akwai lungu nan wajen bayara to mu ƙara in dai akwai wannan daman nan. Sa'annan kuma duk lokacin mu da aka nema mu je, in Allah ya da lokaci zuwa lokaci munasaba za mu je wajen gangami wajen ƙarfafa ɗalibai ɗin, saboda zuwa wannan da'awar mu zo gaba ɗaya nan zai ƙarfafa su ɗaliban da suke nan da malaman da suke wannan gurin nan. To yanzu abin da nake ga ɗaya daga cikin shi Dujuman Bauchi, cewa da Allah in wani abun wata munasaba ta zo, dan Allah baki irin wannan gangamin, har ga Allah akwai tashji'i. Ni kaina da in zo na gurin nan na ga mu ɗin nan, to na ji daɗi cewa in wata munasaba ta sake zuwa ma mai gangamin fita, ba mu da wani aiki da ya fice wannan. Dukkan darajar da muka samu yanzu yi wannan Dujuman da aka bashi na wallahi sanadiyar da'awa ne. Duk abin da ya kai, duk yanzu duk kujerar da yake kai da duk matakin nan wallahi harkar addini ne kashi. Shi prof wannan haka ina duk matsayin da ya kai shi da duk abin da ya kai ina wallahi harkar da'awa ce. To da haka ba mu da wani abu da ya fice wannan da'awar. Da haka Allah masu ke taimake mu, mun samu wani irin damammaki a zo a buɗe masallatai. In an samu damammaki da za mu zo mu haɗu a lokaci guda a zo a yi da'awa, fa biha wa ni'mat. Allah ya taimake mu. Zan dakata nan. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum. Sheikh Shaya'u Yusha'u Abu Zainab kenan. Na san yan uwa suna yawan jin karatuttukansa musamman a filin fatawa a gidan rediyon Albarka ɗin nan. Duk ran da Allah maɗaukakin sarki shi in ya je karatun ma canza salo yake yi, saboda zai rinka zaƙulo mas'aloli na fiqihu masu zurfi ma na lungu. Kuma ka san wajibi ne, gaskiya ne, wajibi ne waiwaye adon tafiya. Da yawa daga cikin wuraren da ake karantarwa an bar karatun fiqihun nan ba a yin sa. Shi fiqihun nan kuwa in babu shi ba za a gane addini ba. Wallahi za a sha wahala kafin a gano addinin nan. Dan duk wanda ya ce maka kawai da ka taso dan matashi kawai Qur'ani zaka shiga kai tsaye, hadisi zaka shiga kai tsaye, kafin ka koyi alwala ma aiki ya same ka. Allah, kafin ka iya alwala kawai in dai kai kaɗai zaka kutsa cikin Qur'ani da hadisi, amma an riga an tsakuro abubuwan, an riga an zuba maka su, ka koye su tukuna sannan ka tafi zuwa ga wancan. Su ma waɗancan nan sai da suka yi ƙanana suka haura zuwa ga manya. Wani malami ya cewa fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala shaytani min alfi abidi. Cewa yake wa in aka samu malamin fiqh guda ɗaya mai taka tsantsan mai tsaitsani guda ɗaya, to yafi masu bautar Allah madaukakin sarki marasa fiqh guda 1000, duk yafi su shi kadai. Allah ya mana albarka ya taimake mu. Insha Allah kai tsaye a bari in kira babban malamin hadithin nan Abu Abdurrahman Dr. Shu'aibu Abubakar Idris, wanda ake masa laƙabi da al-muhaddith. Akar makallahu, hadisan ba da yawa zaka karanta ba, minti 10 ne kacal. Duk iya hadisan da zaka karanta to a iya cikin minti 10 ne. Iya a cikin minti 10 nan ne. Da haka duk hadisan da zaka zubo akar makallahu a cikin minti 10 nan ne. Allah ya saka da alheri.
طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan munasaba Na sake haɗuwa a wannan gari don wannan manufa da dama muka zo domin ta a baya, wanda da'iman alkhairi muke zuwa da shi insha Allahu ta'ala. La shakka gina masallacin nan ba an gina shi ne don a yaƙi wancan masallacin ba. Muna kira ga su waɗancan su zo su amfana da wannan masallaci. Shi annabin Allah abin da ya gina mu a kai ɗabi'u na gari da haƙuri, musamman akan da'awa, musamman akan yaɗa sunna. Ba shi kaɗai ba, dukkan annabawan Allah haka Allah ya tarbiyyantar da su, su isar da wannan sako, an karɓa ba a karɓa ba. To kuma yana daga cikin sifa ta mai da'awa ya ji baƙin cikin wanda ya ɓata, ba ya tunkuɗe shi ya yi farin ciki ya yaƙe shi ya daɗa tura shi a cikin ɓatan da yake a kai ba. Wannan ba ɗabi'a ce ta mai da'awa ba. Kullum kai likita kake, so kake ka warkar da mara lafiya. Wanda zai warkar da mara lafiya yana bukatan dukkan wata dabara, dukkan wani uslubi da zai iya biyowa wajen shawo kansa ya bashi magani. Lura da cewa dandazon matasa ne a nan, kuma dukkanmu abin da muke so shine da'awa. To ‘yan uwa, yana ɗaya daga cikin abin da ke kashe da'awa rashin sanin makamar da'awar kanta. Ilimi kaɗai ba zai sa ka zama mai da'awa ba. Dole ne sai ka karanta me da'awar, ya annabawan Allah suka yi da'awa. Ka dubi Allah subhanahu wa ta'ala, a cikin saninsa ya san Fir'auna ba zai taɓa mai musulunta ba, zai mutu kafiri, kuma akan da'awa shi Allah ne. Amma Allah da ya tura Annabi Musa bai ji ya ce masa ka ce masa kafiri, ka faɗa masa baƙaƙen maganganu akan abin da yake akai ba. Me ya ce masa? Fa'tiyahu faƙula lahu ƙaulan shadidan. Ƙaulan me? Me ƙaulan layyinan? Don Allah mu dubi yadda muke da'awa. Ƙaulan layyinan muke amfani da shi. Wa'ancan da suka yi jafa'i, ba jafa'i ya kamata a mayar musu ba. Mu nuna musu cewa da'awa muke yi, annabin mu an ci mutuncinsa akan abubuwa. Allah yakan rarrashe shi a duk abin da aka yi masa. Ya ce ka gaya wa Fir'auna maganganu na me? Masu taushi, ba masu zafi, ba cin mutunci ba. Wannan abin da Allah ya ce wa Fir'auna yayi amfani, Annabi Musa yayi wa Fir'auna yayi amfani ko bai yi ba? Wallahi ta sanadiyyan Fir'auna, wannan uslubin da Allah ya koya wa Annabi Musa, Fir'auna ya zama sanadiyyan cin nasarar da'awan Musa alaihi salam, saboda ya tara masa mutanen da Musa bai isa ya tara su ba alaihi salam. Ta inda tattawa ta kai cewa faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa, qala maw'idukum yawmu zinati wa an yuhshara an-nasu duha. Fajama'a Fir'auna kaidahu, fajama'a kaidahu thumma ata. Saboda haka haka muke da awa uwa, musamman mu da muke irin waɗannan kewaye ba cikin gari ba. Ya kamata Ahlus sunna su zama sun fi kowa uslubi, harce na tausasawa. In ka ga mutum akan ɓata, wallahi ka bi duk hanyar da za ka bi ka tuna li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Wannan shine abin da ya kamata mu ɗabi'antu da shi, ba faɗa da zage-zage shi zai gwada kai Ahlus sunna ba ne. Wallahi ka ce Ahlus sunna ba shi ne ba, suna ka kira kanka ba shi ba ne, ba shi ne ma'auni ba. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala Ya ce bai taɓa yadda cewa mutum waliyin Allah ba ne don ya ga yana riƙe garwashin wuta a hannunsa ko yana tafiya a kan ruwa a ce waliyin Allah ba ne. Ya ce sai ya auna aikinsa da sunna. In mun ce sunna, wa muke cewa? Shin haka annabin Allah ya yi da'awa? Da zafi, la shakka ko ina likulli maqamin maqal, likulli maqamin maqal, ko likulli maqalin maqam. Komai ya dace mu ɗora shi inda ya dace. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, idan muka ɗauko yadda ya mu'amalanci sahabbansa, kai kafin nan idan muka koma cikin Suratul Qasas, Qarun alaihi ma yastahiq, Allah da ya ɗaga shi ya bashi dukiya, da kana min qaumi Musa, yana cikin gama garin mutane, amma da Allah ya ɗaga shi, uslubin da masu da'awa suka yi amfani da shi lokacin da suke masa wa'azi da jan hankali a matsayinsa na mai kuɗi ba shi ne uslubin da suka yi amfani da shi daga magarin mutane ba. Inna Karuna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu inna Allaha la yuhibbul farihin. Sai suka ce mai wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Ya ba da amsa. A can gama gari sun ga irin halin da Ƙaruna yake ciki. Fa kharaja ala qaumihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin azim. Mai masu da'awa suka ce? Qala alladhina utul ilma wailakum. Kun ga uslubin da suka yi amfani da shi ya bambanta da uslubin da suka yi amfani da shi ga shi Ƙaruna. Su a nan suna da addini, suna da fahimta, kamar ku ne ɗalibai. Uslubin da zan yi amfani wajen maku gargaɗi yana da bambanci da yau gama garin mutumin da yake titi nake son ya dawo shi ya zo ya yi ya fahimci addini. Ya zo sallah ka ce masa dole sai ka riƙe, alhali mas'ala akwai masail, ba fikiyu muke son mu shiga ba. Saboda haka abin da nake son na ja hankalinmu a kai, ‘yan uwa, wallahi sunnan nan ba ta da matsala. Wallahi sunnan annabin Allah ba ta da matsala. Alƙur'ani bai da matsala. In ka ga mutane na ƙyamatar Alƙur'ani, suna ƙyamatar sunna, wallahi daga wanda ya isar da saƙon. Allah cewa yayi wa annaban Allah, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Me natijar? Me zai biyo baya? To ba mu muke sa mutane su kyamaci sunna ba? Kai kankan aka bincike ka a sunnan fa kana da matsala. In aka ce sunnar aka bincike ka, kai ma akwai inda zaka gaza a ciki. Saboda yan uwa, dan Allah mu karanci uslubin da za mu isar wa mutane da sako, kuma mu san mutane mataki-mataki suke. Annabin Allah sahabbansa ya tarbiyantar da su, sun fahimci ilimi, amma ƙauyawa wannan ilimin da suka fahimta ba su san shi ba. Balarabin ƙauye, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik da Abi Huraira, da ya zo shi masallaci, ga masallaci ya ɗauka ko ina haka yake, ya kama yana fitsari a masallaci. Me suka yi masa? Yan zafin kai. Su ba wai ina ce sahabban manzon Allah zafin kai ba, a'a, su abin da suka sani bai kamata a yi irin wannan ba. Suka tasan masa. Annaban Allah ya ce su ƙyale shi, ku ƙyale shi ya gama fitsarin da zai yi, ai shi bai sani ba. Da ya kammala, annabin Allah ya ja shi gefe ya ce me? Wannan masallaci ne, irin wannan abin bai dace ba. A take bai ce masa shi ya je ya wanke fitsarin ba, sahabban ya ce musu ku ɗebo ruwa ku zuba akan fitsarin. Hakan nan Muawiya bin al-Hakam as-Sulami, hadisin da zai tabbata Sahih Muslim, lokacin da ya magana a masallaci ana sallah, wani ya yi atishawa ya ce masa me? Yarhamukallah. Sai ga ana kallonsa, ya ce me kuke kallona? Sahabai suna masa ishara,
Sai ya dai ya shiru dai. Da aka kammala sallah ya ce, wallahi annabin Allah bai hantare ni ba, bai zage ni ba, bai ci mutunci na ba, ja na gefe yayi. Ya ce wannan sallah ba abin da yake inganta a cikinta na maganan mutane, abin da yake cikin sallah karatun Alkur'ani da ambaton Allah da tasbihi ne. Ya ce ban taɓa ganin malami irin annabin Allah ba.
Allah saka da alheri.
Thumama bin Uthal, lokacin da
Allah ya biya.
Turan kai da dai na ga ya nuna man lokaci yayi. A saƙon dai shine, wato ahlus sunna abin da muke buƙata, muna bukatan at-tarbiya wa tasfiya wajen asalib. Daga cikin manufofin Ramadana akwai wannan tarbiyya, wanda ya ce fa in sabahu ahadun aw qatalahu fami falyaqul inni mru'un sa'im. Kenan ba fada, ba zagi, ba cin mutunci. Wannan darasi cikin Ramadana, me yasa ba za mu ci gaba da shi ba? Allah ya mana dace. Allah Ubangiji ta'ala ya samu gyara. Allah Ubangiji ta'ala ya mana gamdakatar. Wannan gwagwarmaya da shi professor yayi, Allah ya ɗora masa a mizani, da sauran yan uwa gaggan malamai. Shi wannan mai gabatarwa wayo yayi muku, a ba shi dama shi ma ya saki nashi gwalagwalan. Saboda haka Allah Ubangiji ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ta'ala ya haɓaka wannan guri da karantarwa da yaɗa sunna. Kamar yadda na jaddada, muna gayyatan makwabtanmu wadda wancan masallacin du muna son mu zo mu haɗa kai mu ci gaba mu karantar da sunna. Allah Ubangiji ta'ala ya samu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. Allah biya. Wallahi ina jin tsoron kada ranar alkiyama Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tare ka yana cewa kai ne ka hana mutane fahimta sunnarsa, saboda irin kalamai da irin miyagun maganganu da hantara da uslubi mummuna da wasu daga cikin masu da'awar sunna suke yi. Wallahi abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa gaskiya ne, abinda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa gaskiya ne. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Duk wannan muna karantawa a cikin Alkur'ani, amma sai mu kau da kai. Lokacin da muka zo muka zauna a gaban mutane, aka ziga mu, aka ziga mu, aka mana kabbara, aka yi mana caji, wallahi malam, mutum sai fita a giya bai san ya fita ba, sai ya sauka shoulder bai san ya sauka ba. Da haka masu wa'azi, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Wallahi duk abin da ake yi mu rinka yi muna kula. Duk wani ziga ka da za a yi, karka tunawa cewa kana kan titi daidai ko ka sauka. Duk karka yadda mutane sauke ka da kan titi. Duk zigan ka da za su yi, suna ziga ka, ana ziga ka, kana sauka, kana sauka, baka san ina za a kai ka ba. Allah ya sauka, Allah ya datar da mu. Allah maɗaukakin sarki ya samu daga cikin bayi waɗanda za mu rinka kira zuwa ga addinin sa da kuma irin abin da ta hanyar da Allah maɗaukakin sarki yake so. Idan ka bi uslubi mai kyau wajen isar da saƙon Allah, al'amarin na Allah ne. Sun gane ba su gane ba, kai dai ka yi naka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cikin annabawan Allah madaukakin sarki da Allah ya gwada masa, akwai annaban da ya zo duniya ya gama wa'azinsa kaf, ko mutum ɗaya bai imani da shi ba, amma ya isar da saƙon Allah. Da haka amma idan ya zama sababin uslubinka ne ya sa mutane suka tsani sunnar ma, suka ɗauka cewa kawai harkar sunnan nan zafin kai ne kawai, raini ne, cin mutunci ne, cin zarafi ne, mutane suka yi wannan mummunar fahimtar wa addinin Musulunci, wa Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi ka ba da gudunmawa wajen lalacewa mutane, wajen batan mutane. Allah ka shirya da mu baki ɗaya. Insha Allahu zan kira malami na gaba, mai girma Dujuman Sarkin Bauchi, Executive Secretary mai fawa, Na hukumar jin daɗin alhazai. Allah ya sa duk kuma ku ji daɗi sababinsa. Zan kira shi shi ba ya tofa kalmominsa insha Allah ta'ala. Yanzu shi da yake abin ya haɗu da biyu, ga sarauta ga malinta, maganar ma za ka ji da ɗan takama takama, ku karɓa a haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara saduwar mu da ku a wannan yammaci na Lahadi ne ko? O Asabat, zai zama 2 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wadda ya zam shine a yammaci na 20 kenan ko? 21 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, a wannan gari mai albarka, garin Bayara, da waɗannan fuskoki masu albarka, fuskoki na jama'an wannan gari, musamman Ahlus Sunnati wal Jama'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya sada mu cikin aljannansa. Manyan malamai sun yi wa'azozi kuma a cikin takaitattun lokaci, kuma wa'azozi masu fa'ida ƙwarai da gaske. Duk da cewa kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, wato wa'azin dama duka kamar hatsin bara ne. Asali ba wanda aka ce mishi ga abin da zai yi magana a kai. A nan ne kawai kowa yakan ƙirƙiro abin da ya ga cewa yana da fa'ida ya faɗe shi ga 'yan uwa. To muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alheri. Shi kuma Profesa Mansur Isa Yalwa da ya jagoranci wannan haɗuwa, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alheri. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan aiki cikin mizanin kyawun ayyukansa. To, tunda taron nan na matasa ne, ni zan fuskantar da magana na zuwa ga matasa. Yawwa, 'yan uwana. Yawwa, 'yan uwa matasa, gaskiya muna da ƙalubale. Muna da ƙalubale a wannan ƙasa wadda muna neman mafita ƙwarai da gaske, kuma lallai akwai buƙatan ku ƙara tashi. Ku ƙara tashi a ɓangarori guda biyu waɗanda suke da matuƙar muhimmanci. Wato ɓangare na farko shine ɓangaren ilimi. Wato ilimi da ma'anan shi, ba je ka na yi ka ba. Wato ba irin ilimi da mutum zai zama shi ma bai yadda cewa ya yi ilimi ba, amma dai yana da kwali, amma shi ma bai yadda ba. Me yasa bai yadda ba? Da za ka ce mishi ya je ya kara wannan abun, to dai haƙura da zuwa ya je ya kara abin da ya san ya yi. Shi dai yana yawo da meal ticket, wato takardan kwali da zai samu abinci. Akwai buƙatar mu tashi akan wannan, domin gaskiya an yi nisa a duniya fiye da yadda duk kuke tunani. Mu a arewacin Najeriya gaskiya galibin kwalayenmu takardan cin abinci ne. Kawai muna zuwa ne mu je mu bubbuya rima a sha kiɗa. Duk ma makarantar da aka san ana bin duk ma ba a zuwa wurin. Kuma wannan fa tun daga jarabawa wato na sakandare. Shi karan kansa akwai makarantun jarabawan sakandare na cuwa-cuwa. Kawai da a yanki wani fegin kuɗi ne sai ka je ka biya kawai. In ka shiga kawai dama credit 9 kan dole ne ka fito da su. To tun daga nan kaga kawai kai dai sunanka dai mai karatu, amma fa baka yi karatu ba. To kuma both side haka muke da addini da rayuwa. Yanzu hatta na addinin NCE da muka bubbuɗe gaba ɗaya mutane sun shiga ne su samu kwalin NCE, su je kawai a samu makaranta a ɗauke su su je sunan. To shi kai kanka ba kai karatu ba, wa da ka karantar? Kawai kaga a amane ya ƙudu basiran la abalukum laqad dalla man kanat al amya'u tahdihi. Idan aka waye gari kai kanka makaho ne, Kuma aka ce za ka ja masu gani, kaga rami kawai za ka kai su. To wannan yanayi jama'a da muke ciki yana ƙara taɓarɓarewa. Kuma har yanzu kai ka ce alaysa minkum rajulun rashid, ba wani wanda zai ankarar da mu ya ce mana ga inda ya kamata mu dosa. Muna ta tafiya ne a makance. Ilimin kullum raguwa yake yi, kullum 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 kullum. Yanzu wanda suke sama da mu in sun yi karatu na zamani za ka ga karatunsu ya fi namu ƙwari. Idan mu kuma muka kalli na ƙasan mu, namu ya fi nasu ƙwari. To haka abin yana ƙara bin baya, yana ƙara su kurkucewa. In ka dawo ɓangaren addini ma haka ne. Duk karatun yanzu sathiyat ne kawai, lallaɓa lallaɓawa ne. Mutum ba zai iya zuwa ya ɗauki littafi ya naɗa ƙafansa ya shekara 10 na ɗaukan karatu ba, yana ganin ba lokaci, ba time. Yanzu maza maza ne kawai. Duk wanda iya wayonsa daga 2000 ne, to shi kawai digital boy ne, shi gaba ɗaya komai a cikin sauri yake so, maza maza kawai ya gama shi. Muna zuwa nake gaya ma Prof, na ce ya gane Malam Abdallah? Abdallah ce ya gane shi mana. Na ce shi ne muka yi daura da shi tun na farko 2001. Wannan bawan Allah tun da muka yi daura aka fara dauran Almuntada, yadda muka shekara 6 muna dauran Almuntada da shi kowane shekara, har aka bar dauran Almuntada daga 2001 ɗin nan 2, 3, 4, 5, 6 duk tare da shi muke. Kuma daga nan Bayare yake tafiya. Kuma in muka je sai an yi sati guda tun ƙarfe 9 sai kusan 6 na dare da a tashi. Karatu ne duk wanda suka dawo daga jami'an Madina kawai za a zo a saka su, wani ya ɗauko kamar Sharhu Sunna na Bagawin nan, sai a je a yi photocopying shi kawai gaba ɗaya, ko a yi photocopying volume biyu sai a zo da shi, sai kawai ya riƙe ya yi ta karantawa. Mu kawai muna zaune ƙiƙa kawai muna juya faifofin kawai, ya yi ta karantawa, kuma ba fasara fa, ya yi ta karantawa kawai mu muna zaune, ya karanta, ya karanta, ya karanta. Haka da aka je ba yanda da aka ba za ka iya bitan ma abin ba saboda tsaban karatun ya yi yawa. Shi dai dai ta yi har ya an ci time ɗinsa ya cinye, yake dai sai ya fita. Can an jima kuma ya ka gan shi ya sake dawowa, ya yi ta karantawa, ya yi ta karanta, haka aka yi ta yi. To yanzu wa'innan bayin Allah bayan wannan sun je sun yi NCE, sun yi kaza, sun yi kaza. Kai kawai haka yanzu sai ka bullo a kan hanya kawai, ka ɗan samu wani ɗan shekaran ka ɗaya kana ɗan kame-kame, ka fara Arba'una Hadisi, ka yi kwata ka bari, ka shiga Umdatul Ahkam ka yi shafi 7 ka bari, ka je Bulugul Marami ka fara daga bulugu, shikenan ka fada a rami. Sai ka zo ka kafa kyamara kawai malam, ka zuba ka yi ta bayani. Da za a baka minti 5 a ciki ka fara karatu sai kowa ya gane, amma masu karatun ba fa kai karatu ba. Su kuma jama'anmu yanzu gaba ɗaya na social media suna neman waye ne ya iya ya kama mutane, ya zazzage su, ya ci mutuncinsu, ya hargi tsauri, ya tada hazo. Sai a ce ga wani malami nan, wani ƙwararren matashi da ya fito, kuma bai komi ba jama'a. To wa'innan abubuwan ma duk fa matsalolin mu a nan ne fa suke fa. Duk wannan shiga dajin da kuke gani muke ta yi mara ma'ana, to yana nan ne. Shine asalin karatun nan ba a yi shi ba tsakani da Allah, da na boko da na arabin duk ba a yi ba. Kuma duka an ƙi abu ne karantarwar mai Ta'alimul Muta'allim ala tariqi ta'allum. Ala la tanalu ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayanin zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa irshadu ustazin wa tulu zamani. Babu kan da za a ce wai baka da malami, wai kuma har kana tinƙawo da baka da malami. Wannan ba ƙaramin rikici ba ne. Na rantse da Allah ba ƙaramin rikici ba ne a ce mutum ya tinƙawon bai da malami. Magabatan nan fa mutum ya zo da malamansa da tarin yawa fa shine alfaharinsa. Ya yi karatu wajen wane, ya yi karatu wajen wane, ya yi karatu wajen wane. Ka duba Imam Malik fa, malamai 40 fa ya karatu a wajensu a cikin garin Madina fa. Eh? Kai a garin ku du malaman garin ku ma ba su fi su bakwai ko takwas ba, amma duk baka kewaye su da karatu ba. Kuma kai ma ka zama malami, kuma su duk kana ganin kafi su, saboda kawai kai akwai hadisai 15 ko 20 a kanka ka haddace su wanda baka ma gane ma'anansu ba.
Baka fahimci ma me suke nufi ba. To jama'a, don Allah, don Allah mu yi makan mu faɗa fa. Allah za mu ja mutane fa mu je mu faɗa a rami. Na rantse muku da Allah, duk wannan rikicin da muke ciki a Najeriya, wayannan infishariyun, wallahi fa infishariyun ɗin fa su suka jefa mu a ciki fa. Domin su ne suka zo suka riƙa wani da'awa na ba gaira ba dalili, suka hargitsa matasa gaba ɗaya, suka ɗora su a wani layi, kuma su matasan suna ganin cewa da gaske haka abin yake, kuma abin nan ba haka yake ba. Saboda ba karatu ba ne. Waɗansu mutum ya haddace wasu ayoyi ne, ya riƙe waɗansu hadisai ne kawai, shi kenan sai ya zo ya ta maimaitawa, ya ta magana a kansu, bai bi tafsiri ko ɗaya mai ma'ana a kai ba, sai ya rinka cewa wai shi haka ya fahimta. Karasa shi wane ne a cikin ilimi, mai ya sani, amma ya ce haka ya fahimta. So haka don Allah mu rabu da wannan tsarin. Yadda Malam Shaya'un nan ya yi, mu yi haƙuri. Duk malaman nan da muke da su a nan garin, ku taimake mu, ku dawo da majalisin zaure, ku taimake mu a buɗe majalisin zaure. Ba daidai ba ne mu Ahlus Sunna mu ɗauka cewa yanzu mu karatun zaure ya mutu mun gama. Ba daidai ba ne, wallahi tallahi ba daidai ba ne. Ba a takwinin ɗalibi sai a zaure. A zaure ne ka je ka zauna, mutum ya naɗe ƙafansa, lokacin da ka bashi ya zo, ba lokacin da ya ga dama ba, ya sunkuya. Ilimi sai an mata haka. Dole ne sai ka yi ladabi, sai ka ɓata dare, sai ka yi kaza. Man talabal ula sahiran layali wa man talabal ula min gairi kaddin aza al'umru fi talabil mahali. Saboda haka ilimin nan sai kun yi masa haƙuri. Tamannaita an tumsi faqihan munaziran bi ghairi ina'in wal jununu fununun wa laysa iktisabul mali duna mashaqqatin tahammaluha fal ilmu kaifa yakunu. Me yasa ba za ka ɗibi littafi ka je makaranta ba, ka je gidan malami ba? In ka je ya zo ka yi maka kaza kaza da sauransu, ka tambaya malam da ibo ma ruwa a gida ne, ko akwai wani itacen da da ɗan maka faskare, eh? Ko kuma ka ɗan so alayyaho da sauransu ka kawo ma malam a matsayin cefane na gidansa. Duk fa mu yanzu ba mu da wannan tunanin. Anya ka shirya ilimin ka yi albarka? Wallahi tallahi baka shirya ba. Yadda kaga kake yin nan, bari a baka shekara 5, wani ɗan zafin kai wanda ya fi ka dai bullo, kai ma ya casa ka. Na rantse ma da Allah, billahi lazi la huwa, haka ne abin yake. Ba da a da wani nisa ba, ba kuma wai ka mutu wani ya zo maka shirye kana nan. Wallahi in an ce ka masa martani ma, billahi lazi ba ka yawa ka ce wanda ya fi na hauka, billahi lazi. Saboda haka ba daidai ba ne mu tarbiyyanci mutane akan gaskiya, su ɗoru su bi karatu, a bi karatu. To yan uwa, don Allah, wannan babi na ƙarshe da zan yi magana a kai shine abin da za mu dogara da kanmu. Kun gan mun nan, mun fa lalata rayuwarmu ba gaba ɗaya. Rayuwarmu ya su kurkuce a ɓangaren dogaro da kai. Gaba ɗaya mu zero muke, duka duka zero muke. Duk da kuka gan mun nan duka buge-buge ne. Na rantse da Allah, duka mu 'yan buge-buge ne. Yanzu inda na karɓi masallacin nan duka ce sai mun fito, mutum ya fidda miliyan 10, goma ma furof ina ji. Ba haka ba dai malam. To menene dai, me dalili? Babu dalili. Muna da hanyoyin samun kuɗi a ƙasar nan ritutu, amma duk mun sake su mun kama wasu shiririta a ɓangaren dogaro da kai. Ba ka da shi, ba matarka ba ta da shi, 'ya'yanka ba su da shi. Bahaushe fa ya ce ran da kai da mai baka ba ku da shi, shawaran ku da na ɓarawa fa iri ɗaya ne ba. Billahi lazi da gaske ne. Yawwa, duk wa'in abin da kuke ta gani ake ta yi, mutane kawai sun ƙi riƙe reality ne, sun ƙi riƙe gaskiya. A tafsiri na faɗa na ce wallahi ni da na je London sai na ce to ya kamata ma a bar tsarin presidential system a Nigeria a koma irin na Ingila. Domin ni ban taɓa ganin mutanen da suka ɗauki rayuwa akwai da sauƙi, ba su mai da rayuwa wani abun damuwa kamar su ba. Ni ban ga wani da na je state kusan biyar, ban ga wani gida wanda da a gwada shi ga gida wai wanda ya ginu na a zo a gani ba. Gidajen nan duk iri ɗaya ne. Duk inda ka je gidaje ne iri ɗaya, kuma irin na colonial gida, sai ka shiga cikinsa ne ka gan shi da tsari. Daga waje kan wallahi an ce maka ka zo ka sayi gidan nan a 'yan kuɗi kaɗan ma ba za ka saya ba. Da na je Oxford sai na ga kekuna a ƙofar jami'a da yawa. Na ce waɗannan ba aka je wani ɗalibai ne.
Ɗalibai, kowa ya zo da hulan kwanansa, sai ya ɗaura kekensa, sai ya shiga makaranta. Da na je na yi program na fito, sai na zo na ga mutane da yawa, matasa maza da mata, duk an hau keke. Sai na ce ma wani iya, zan ce ka gani yanzu da ɗana zan ce ya hau keke, zai ce baba keke? Wallahi zai ce keke. Na ce ka duba fa, 'yan jami'a ne fa a kekunan su gaba ɗaya, mutane rututu suna kan keke. Ba wanda ya ɗauki wani fashion ɗin rayuwa, wani mene, wani mene, wani mene. Kawai kowa ya ɗauki abu da sauƙi. To amma mu mun ɗauki rayuwar nan, mu kuma su sun ci gaba ma suna da kuɗi, mu he muka je muka ɗauki rayuwar na masu kuɗi, mu kuma ba mu da shi.
Allah biya.
Wallahi malam, yanzu mu dai mun tashi a gidajenmu, duk iyayenmu mata suna sana'a kuma muna musu talle. Yanzu matanka ba ta sana'an komi, ta miƙe kafanta, ga matan shek ba da ta yi komai ba. Gaskiya ne malam. Jama'a, yanzu duk fararen gemun nan da kuka muke ba fa shekaru ba ne fa, wallahi ɗawainiyan gida ne kawai. Matan ka mata, yaran ka musu, su ma yan uwansu zo su ce akwai wani aboki na wayar uwan matansa ta zo kaza, ya ce wallahi ni ba zan ɗau mutum ɗau kayansa ba.
Allah biya.
Saboda haka don Allah jama'a, tarbiyyar neman kuɗi. Kana nabiyullahi Zakariya najjaran, eh? Annabi ya ce ma min nabiyyin illa ra'il ghanam, ba wani annabi sai da ya kiwon tumaki. Ya ce wa ana ra'aituhu ala ahli makkati ala qararit, na ina kiwon mutanen Makka, suna dan bani wasu kiraɗoɗi. To jama'a, me yasa za mu mai da kanmu wasu damuwa a cewa mu da roƙo za mu rayu? Wallahi 2010 da mutanen Kuwait suka zo, su Sheikh Jasim suka zo Gwallaga, da suka kalli girman masallacin suka ce to wai shi wanda masallacin ya ake riƙe shi? Sai aka ce da fi sabilillahi. Suka ce me fi sabilillahi? Jihadi ne ko menene? Aka ce musu yawo da hula ne. Suka ce a wannan ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Suka ce ba zai yiwu ba. Ya za a ce masallaci irin na haramin Makka, muna ganin gine-gine ga su nan, hotel hotel, Darin Tauhid, Zamzam, kaza, an gina su dun su riƙe masallaci. Yau zo mu ce da a zaga mutane da hula a abin da ya ce, suka ce wallahi ƙarya ne.
Allah biya.
To amma jama'a, mu wannan rayuwar da muke yi, mu ce haka da mu rayu? Za ka rayu tun kana shekara 30 ka ce a taimaka ma, a taimaka maka. Na rantse da Allah kai ma ya ka gaji da ce a taimaka maka, domin Allah ya zaka shekara 80, akwai saura shekara 50 kana ce a taimaka maka fi sabilillahi. A jama'a, ya kamata duk mu gyara waɗannan. Prof, don Allah next kaga waɗannan dandazon matasan, ku samo wani masanin abin da ya shafi harkokin neman kuɗi, ya zo ya zauna ya yi bayanin hanyoyi na zamani na neman kuɗi, suna nan rututu, wanda ya kamata duk mu ɗunguma mu koma mu hau kai. Domin wannan duk inda ka ji Allah ya ce jahidu fi sabilillahi, da me yake cewa? Bi amwalikum. Kai da karan kanka ba da a ce ka zo ba, he kuɗinka ya zo. Bi amwalikum, sai a ce me? Wa anfusikum. In duk taron mu ne muka zo, me za mu yi? Dukkan mu zo da kanmu. Mu ma ƙarshe sai mu zo muna ce a taimaka mana, muna jin yunwa. To kaga mu ma mun zama liability ma inda muka kawo gudumawa. To da Allah jama'a, wayannan abubuwa guda biyu mu yi ƙoƙari mu gyara kanmu a kai, mu tarbiyyantar da kanmu a kai. Karatu na gaske, ba wai na shiririta ba. In aka zo aka ɗauki tarihin malami ɗaya, wallahi ko na zamanin nan, Malam Albani, wallahi da da zuwa muku tarihinsa akan neman ilimi, wallahi sai kun sha mamaki yadda mutane suke kafa kansu akan karatu, su yi ta karatu, su yi ta karatu. Su Malam Usaimin yana gaya, ana gaya ma yadda suka rayu wajen neman karatu. Su wannan Sheikh Sa'adi ne, in kana ji sai ga kamar su a zamanin sahabbai suka zo, ba ma a zamanin mu ba ne. To kuma yanzu ma ba wai ba zai yiwu ba ne, wallahi zai yiwu. Saboda haka jama'a, don Allah mu taimaka ma kanmu, mu taimaka ma kanmu, mu taimaka ma kanmu. Ubangiji Allah shi taimake mu. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gyara waɗannan kurakurai. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum. Allah shiga ta.
Allah ya saka da alheri. Wato kun ga abubuwan da ya faɗa ɗin nan, ku duba maganan da ya faɗa daga farko farko da wanda ya faɗa daga ƙarshe ƙarshe, ku fitar da wani result, wata natija. A farko ya ce ‘yan uwansa matasa, duk da dai cewa wannan ɗin akwai niza'i, akwai jayayya, dan Malam Umar Shehu Aliyu ya ɗauki hotonsa a Idi ya sa a Facebook, Ya ce wa matasa a jiya da yau, aka ce a hakan. To kun ga abin da nake so in yi dan ƙara ni akai shine ya yi maganan matasa da irin yadda ake samun matasa suke shiga harkar zafin kai. Ai duk za ka ga duk inda ake yin wa'azin zafin kai da zagin mutane da rashin albarka da waye, za ka ga matasa suna son irin wannan abin. Kun san abin da yasa suke so? Wallahi talauci. Haushin kowa suke ji. Shi yasa in sun ga shugaba ya wuce su zage shi, in sun ga malami da jib su zage shi, duk wanda suka gani da wani ɗan abin kirki, saboda haushin kowa suke ji, saboda sun ƙi su tashi su nemi na kansu. In ka tashi kana neman kansa, ina ka tsaya kana jin haushin wani ka kashi da jib, kai ma sai ka ce kawai a maka odar wannan jib din kai ba, ko a kawo maka ɗaya a kawo amarya ɗaya, wata matsala ne? Amma dole ka rinka jin haushin mutane. Ba haka matasa ba abin da suke so ya rinka zagin mutane, shi dai a zagi wani a more shikenan, Allahu akbar, ana caji kamar za a tada alkiyama. Allah ya sauwaka, Allah ya mana albarka baki da. Insha Allah za mu rufe da kalmomin Professor Mansur Isa Yalwa Esquire. Insha Allah za mu rufe da kalmominsa insha Allah ta'ala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. A haka. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin al'ummanmu na garin Bayara, ina miƙa godiya ta musamman da lale da marhaban ga manya-manyan malaman nan abokanmu da kuma manya-manyan baƙi da suka halarci wannan karatu na nasiha da muka gabatar a wannan masallaci wanda muka sa masa suna masallacin marigayi Malam Jibrin. Allah ya gafarta masa da rahama. Asali lokacin da ya kamata a ce mu tashi a cikin wannan zaman ya riga ya yi, saboda haka ba zan yi wani bayani mai tsayi ba, sai dai na ji daɗi ƙwarai da gaske da dukkan jawabai da malaman nan suka gabatar. Kuma kowane malami, duk da ba a bashi maudu'in da zai yi magana a kai ba, ya ɗauki ɓangare da ya dace da wannan zaman namu. Wannan zaman namu zama ne da ya haɗa mutane mabambanta a matsayi da darajoji. Matasa su suka fi yawa, amma akwai malamai, akwai iyaye, akwai shugabanni, akwai sarakuna. Yana daga cikin saƙon da na so in isar, sai Allah ya sa Fadilatu Sheikh Al-Muhaddith Shu'aibu Abubakar, Allah ya saka masa da alheri, sai ya gabatar. Duk da cewa ba tsarawa muka yi da shi ba. Wannan masallaci da kuke gani mun yi wannan karatun a yanzu kamar ƙarashi ne na wani karatu da muka fara, Allah bai sa mun gama ba, yanzu kuma gashi mun kammala. Waɗanda duk suke da labari ko 'yan garin nan sun sani, mun zo mun fara gabatar da karatu a wani masallaci a can bakin hanya. To amma sai muka samu jarabawa ta hanyar sa hannun shaiɗan, sai karatun nan bai yiwu ba, muka tsaya. To amma hanyar Allah ko ina in ka bi ta za ta bulla da kai. Wa alallahi qasdus sabil. Hanyar Allah in ka bi ta za ta bulla da kai. Da yake akan hanyar Allah ɗin muka bi, sai gashi Allah ya sa ta bullo da mu ta nan. Allah ya gafarta wa Malam Hamza. Malam Hamza bawan Allah ne
Ɗalibinmu yana zuwa wurina, yana ɗan karatu da neman fatawa da kuma neman shawarwari. Sai zai same ni ya ce mun shi ɗan garin Bayara ne, kuma yana da wani hoɓɓasa na wata gudumawa da yake so ya yi wa addini. Ya samu fili ya saya kuma ya fara ginin masallaci. Ya ce amma ya ga ba zai iya ginin masallacin nan ba, don Allah in taimake shi in sa masa hannu ya ƙarisa wannan ginin masallaci. Ya ce ba abin da yake sha'awa ya gani ya yi a duniya kafin ya rasu kamar ya yi wannan masallacin. Sai na gaskata shi, ban taɓa zuwa na zo na ga masallacin ba sai kamun hotuna. An fara ginin bulo, an kai wani yanki, ga fili a gefe da gefe. Sai na karɓa, sai na ce masa in Allah da za mu ƙarasa maka aikin. Ni da yake abubuwa na suna da yawa, ban samu damar da na zo da kaina ba, sai na haɗa shi da abokina kuma wanda yake shugabantar majalisin karatunmu a lokacin, marigayi Malam Bako, Malam Muhammad Bako, limamin masallacin Kaga Dama. Allah ya ji kansa da gafara, dukkansu biyu suna lahira. Sai na ce masa na baka amanar aikin wannan masallacin, dama in za mu yi project lokacin shi yake gabatarwa. Sai ya fara, aka ba shi takardu da abin nan, kai kuma Malam Hamza sai ka riƙa kawo ma'aikata, amma duk in ana bukatan kuɗi sai na ɗora wannan a kai, ni kuma sai in ba shi kuɗi sai a je ana yin aiki, har Allah ya sa aka kammala masallaci. Malam Hamza ya zo ya same ni ya ce in sa ranar da za a buɗe masallaci. Na sa ranar da za a buɗe masallaci. To da aka zo za a buɗe, ya ce ni zan zo in buɗe. Har sai da aka zo gab sai na samu wani uzuri, ya sa dole ba zan samu damar zuwa ba. Sai hakiminmu a lokacin, wato mai girma ɗan jikan Bauchi, sai kira ni ya ce an gayyace shi buɗe masallacin nan wanda muka gina kuma zai zo. Sai na ce masa to alhamdulillah, faɗuwa ta zo daidai da zama, tunda Allah ya sa kana wakiltar fada kuma ga karatu. Na ce don Allah ka wakilce ni ka buɗe masallacin nan. Sai ya karɓa. Haka ni ban samu zuwa na zo buɗe masallacin ba ma. Sai ya zo ya jagoranta, aka yi sallar juma'a, aka buɗe masallaci. Har wannan aikin ban taɓa zuwa na ga masallacin ba. Malam Hamza yana ta cewa ya kamata ka zo, ya kamata ka zo. To sai da Allah ya sa a cikin azumi ana tafsiri, sai na samu rana, sai na zo lokacin yana tafsirin mata. Na zo na yi jawabai na, na tafi. Ba a jima ba sai Allah ya karɓi ransa. Ana cikin yin wannan aikin ne fa, shi abokina Malam Bako ya zo duba aikin ne, yana komawa mota ta buge shi ya mutu. Allah ya gafarta masa. Shi kuma Allah ya sa ya ga wannan cika buri na alheri. Ya zo ya tambaye ni ya ce mun waye zai sa liman? Na ce masa ni idan mun taimaka an gina masallaci ba ma zaɓa wa mutane liman. Kai ka fara wannan aikin, mu namu mun riga mun yi, kai kuma ka je ka zaɓi liman da ya dace. Ya je zaɓi liman, ban san limamin ba, ban san kowa ba. Don haka yana ta ce mun ya kamata a zo a yi lacca ta musamman banda ziyara ta masallaci. Ya ce masa za a yi, sai Allah ya ɗauki ransa. To sai na ga bawan Allah ne yana da haƙƙi, ya kamata a je a yi wannan laccan da ya yi ta magana ɗin. Sai na ɗebi waɗannan abokan nawa da kuke ganin su a baya, sai na ce musu ku zo mu je wani masallaci, mu je mu yi karatu kuma mu yi addu'a wa wannan bawan Allah da shi ya assasa wannan aikin. Sai mu haɗa da ta'aziyya wa mutanen masallacin da kuma mutanen garin. Muka ce a yi gayyata. Muka zo muka zauna aka fara karatu. To sai waɗansu da ba san ciwon kansu ba, abin tausayi, sai suka zo suka fara hayaniya, suka ce ba za a yi karatun nan ba. Suka yi ta hayaniya, suka ɗaga hankali, suka yi ta buge-buge.
To mu mun riga mun saba da harkar gwagwarmaya akan karatu, mu wannan bai ɗaga mana hankali ba. Abin da ya ɗan fi ɗan so samun rai kaɗan shine a cikin wannan hayaniyar har an taka mahaifina. Saboda za mu zo, mun zo tare da shi, ba zai iya tashi ba, wani ya buge shi ya taka shi. Wannan kaɗai shine zan ce abin da ya so samun rai. Da ni ne aka taka ba zan damu ba. Kowa wanda ya je wurin nan ya sani, waɗanda suka fara yin karatu, maganganu ne akan tarbiyyar matasa, maganganu ne irin wannan da kuka ji a nan, sai maganganu akan me ya kamata ka yi wa rayuwarka, irin yadda wannan bawan Allah ya assasa wannan kuma ya tafi ya bari. Rayuwar nan ba ta da tabbas, me kasan za ka yi ka mutu ka bari na alheri? Muna cikin magana suka zo suka yi ta hayaniya, ba za a yi wa'azi ba, wa'azin Izala ne. To wannan abun da aka yi ba zai mana daɗi ba. Mu hajar mu ita ce mu baza maka Alƙur'ani, mu baza maka hadisi, ka ɗauka ka samu ka shiryu da shi. Kowa ya fita wa'azi ba ya fita ne don ya kafa wa mutane hujja don Allah ya kama su ba, so yake Allah ya shirye da su duka, ya jawo su su tafi gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu samu ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duka mu abin da muke nema kenan. To don haka sai muka fahimci cewa abin zai jawo tashin hankali, mu kuma ba ma son tashin hankali. Yanda Allah ya ba mu dama muka gina wancan masallacin, Allah zai ba mu dama mu gina wani. Sai na ce wasu Malam Abdullahi, ku nemi wani wurin daban inda ba za a yi hayaniya ba. Mu ba za mu ce za mu ƙwace masallaci ba, mun riga mun gina saboda Allah ne. Waɗanda suke jagoranta su ci gaba. In Allah ya kai mu wata rana za a karanta hadisin manzan Allah sallallahu alaihi a masallacin. Sai na ce amma yanzu ba za mu je mu ce za mu yi faɗa ko mu ƙwace masallaci ba, tunda shi malam da kansa kafin ya rasu shi ya naɗa su limaman, don haka ba za mu canza kowa ba. Sai na ce amma ku nemi wani filin mu gina wani, saboda mu manufar mu ita ce a zo a yi karatun addini. To tunda can ba za a bari ba, a zo a yi karatun addinin a inda duk zai sa mutane su fahimci addini. Wannan shine dalilin da ya sa aka gina wannan masallacin. Wannan masallaci ba an gina shi ne saboda ya kishiyanci wani masallaci ko guda ɗaya ba a Bayara. Wannan masallaci ba an gina shi ba ne don ya zama ya fanɗare, ya ware, ya rabu da sauran masallatai. A'a, ɗaya ne daga cikin masallatai waɗanda muke fata ta sanadiyarsu za a haska addini da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma muke fata ya zama zai je gidan kowa. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu aka gina wannan masallacin. Kamar yadda malamai suka faɗa, wannan masallaci na kowane musulmi ne. Wanda ba musulmi ba ma muna so ya zo ya ji wa'azi a masallacin nan, ballantana musulmi. So muke ana wa'azi a nan, waɗanda ba musulmi ba suna zuwa suna karɓar kalmar shahada, ballantana musulmi. Saboda haka ina amfani da wannan dama mu isar da godiya gare ku gaba ɗaya, musamman kuma da sarki, Allah ya saka masa da alheri, da ya je har gidanmu, har wajen mahaifina, duk a sanadiyar wannan abun. Mu a wurinmu komi ya wuce, kuma ba mu riƙi kowa da komi a cikin zuciya ba. Wallahi ba abun da muke nufata ku da shi sai alheri. Abin da muke so mu ƙara ƙarfafawa shine don Allah komi na addini mu rinƙa yin sa a cikin tsari da nutsuwa. Kowa ya san irin yanayin karatunmu, ba hayaniya a ciki, ba zagi, ba cin mutunci. Kuma duk lokacin da za mu yi karatu ba wani abu na ɓoye, muna sanar da kowa da manyan gari da jami'an tsaro, kamar yadda yanzu aka sanar da su. A wancan lokacin ɗan kuskure aka samu, kafin a ce za su iya zuwa har su tare abun, abin da ba a so ba ya riga ya faru, saboda ba a saba ganin irin wannan ba. Kuma wallahi abin da nake so in yi kira gare ku matasa, yanzu wayewar mu a addini ta wuce haka. Wannan ƙauyancin an wuce shi haka. Bayara ba ƙauye ba ce wallahi, Bayara ta wuce wannan yanzu. Yanzu inda 'yan garaya aka kawo za su yi kiɗa da rawa, wallahi za su gama, ba wanda zai je ɗaga musu hankali ya kore su. Sai a masallaci ana wa'azi. Wannan ai abun kunya ne. Kun ba wa dattijai da sarakuna da limaman garin nan kunya wallahi. Ba abin da kuka yi ba daidai ba ne. Yanzu bai hana an yi wa'azin ba, Kuma bai hana za a ci gaba da wa'azin ba. Kuma kana ji kana gani, wata rana Allah zai sa kai ka fahimci addini, ka waye da kanka, ka zo kana jin haushin baka so wannan labarin a sake maimaita shi. Mu muna addu'a ne Allah ya sa duk waɗanda suka yi wannan abun, Allah ya shiryar da su. Allah ya sa su zama ladanan masallatai. Allah ya sa su zama limaman masallatai. Allah ya sa su zama almajirai a cikin masallatai. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah ya albarka wa garin Bayara. Allah ya albarka wa malaman Bayara. Allah ya albarka wa iyaye da dattijan Bayara. Allah ya albarka wa matasan Bayara. Allah ya albarka wa matan Bayara. Allah ya albarka wa sarakuna da shugabanni da jami'ai duka na Bayara. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Profesa, Allah maɗaukaki saka da alkhairi. Irin wannan hali na dattaku ita ce tarbiyyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya mana. Ya ce bu'ithtu li utammima mahasin al-akhlaq. An aiko ni dan in cika manya-manyan tadodi, manya-manyan ɗabi'u wanda duniya bata iya su ba. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo kenan ya koyar mana. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya sanya albarka a cikin wannan gari gaba ɗaya. A cikin maganganunsa yana magana sai tuno min wani abu. A wani gari can kusa da wani birni ana ce da shi Giyaɗe. To kusa da wannan birnin akwai wani ƙauye. Sai matasa suka fahimci sunna, sai suka ce za su yi masallacin Izala, za su yi masallacin Izala. To sai aka kai ƙara wajen sarkin ƙauyen, aka ce to akwai matsala fa. Me ya matsala? Ai gaskiya yaran nan sun shiga Izala kuma za su gina masallacin Izala. In kabari aka gina masallacin Izala a garin nan, to bala'i ya zo. Sarki sai ya juya ya kalli waɗanda suka zo ya ce kai kai kai, ashe ku makiyana ne? Ya ce ai ku ban san makiyan garin nan ba ne sai yanzu. Ya ce ai duk garin da babu Izala to wallahi ba a ci gaba ba. Ya ce ku kira min yaron. Ya sa aka nemo masa yaron da kansa, ya ce ku zo in ba ku fili ku gina masallaci. Ai duk garin da ya ci gaba za ka ga Izala a ciki. To abin da Prof yake barci waye wuri yanzu ta wuce haka. Ka bari kowa ya zo baje kolinsa, wanda ya gaira buƙatar haja ya saya. Mu ba abin da zan ba wani magana da za mu kawo kan magana qala Allahu. Dama dole ne mana mu kwashi jama'a. Muna cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, kai kuma kana cewa shehu wani ya ce, da za mu ɗaya. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, inna ma yatadhakkaru ulul albab. Allah ya mana albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Ban sani ba ko akwai wata magana kuma da ɓangaren su Malam Abdullahi, ko kuma addu'a kawai za a tashi. Ka yi godiya, jawabin godiya kawai, ka yi addu'a. Saboda lokaci.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna mika wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya azurta mu da rayuwa har ya zuwa wannan lokaci. Muna mika godiya wa Allah tabaraka wa ta'ala. Ibadun da muka gabatar a Ramadana, ya Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya karɓi wannan ibada. Allah ya sa wannan ibada da muka yi ta zame sanadin shigan mu aljanna gaba ɗaya. Allah ya sa mu koyi darussa masu kyau kuma mu amfana da shi, mu tsaya a kai. Malamai da suka zo da sarakuna da dai shauransu duka, ina masu addu'an albarka. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masu da alkhairi. Ko ba komai ba, a wannan gari namu mai albarka, garin Bayara, gari ne wanda an daɗe, kowa ya sani, an jima ana gugurmaya, kuma alhamdulillah an ci nasara, domin daga lokacin.